Masu kallon masu salamu alaikum warahmatullahi, barkamu da sake saduwa a wani sabon shiri da muke kira Mahangar Tsaro, shiri da kan sami tallafi da tagomashi daga Rundunar Tsaron Najeriya. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Shiri ne da muka kawo muku batutuwa na tsaro da irin ci gaba da aka samu da kuma irin yadda abubuwa suke tafiya. Yau ma kamar kullum ina tare da abokin aiki wanda ke kara kaina tsakanin gidan talabijin na Tozali TV International da Rundunar Tsaron Najeriya, Saifuddin Lawan Maɗaci. Saifuddin, barka da wannan lokaci.
Malam Muhammad, barka dai.
Da fatan an shigo lafiya.
Alhamdulillah.
Ministan tsaro Christopher Gwabin Musa ya ce sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe tarin 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Gumi da take jihar Zamfara. An ce 'yan ta'addan sun fi 300 ma.
Wato a 9 ga watan da muke ciki, jiya kenan, na shekarar 2026, dakarun Operation Fansan Yamma sun samu nasarar kai wani gagarumin hari a arewa maso yamman, wanda suka samu nasarar fatattakar 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar ita Anka da kuma ƙaramar hukumar Talatan Mafara da kuma wani ɓangare na Ɗan Musa, wanda daman waɗannan yankuna su ne yankunan da 'yan ta'adda da masu ɗaukar mutane domin neman kuɗin fansa suke cin karensu ba babbaka a jihar Zamfara. To a wani samame da wato ita Operation Fansan Yamma ɗin ta gudanar a yankin arewa maso yamma, biyo bayan magana da shi Janar Christopher Gwabin Musa yi jim kaɗan bayan cewa jami'an sojojin Najeriya kar su sake su raga wa 'yan ta'adda idan sun yi arba da su, idan suka raga musu, su ma za su ɗauke su a matsayin 'yan ta'adda ko kuma waɗanda suke haɗa baki da su wajen aiwatar da irin waɗannan ayyuka na ta'addanci. To biyo bayan bayar da wannan umarni ne na cewa a su yi abin da ya dace a duk lokacin da suka yi arba da 'yan ta'adda, suka kai wani samame babba kuma mai matuƙar muhimmanci, wanda aka ji ɗuriyar su waɗannan 'yan ta'adda sun yi isa ko kuma sun yi yunƙurin isa waɗannan yankuna da muka ambata, su Talatan Mafara, Anka da wani yanki na Ɗan Musa, inda kuma dakarun Operation Fansan Yamma suka kai musu samame. A yayin samamen da suka kai, sun kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa, wanda ana ganin cewa sun zo ne da yawa biyo bayan irin ɓarnar da ake musu a baya-bayan nan, shine suka zo da tarin yawa wanda sun tasamma guda 1,000 aka ce suka rarrabu zuwa kashi-kashi. To a wannan samame da suka kai ne aka ce an samu gagarumar nasara ta kashe waɗannan gungun 'yan ta'adda. Kawo yanzu dai ba a ƙididdige iya adadin mutanen da aka kashe a wannan samame da aka kai ba, sai dai za mu iya cewa babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya da shi a ministan tsaron Najeriya ya yaba wa jami'an tsaron bisa irin namijin ƙoƙarin da suka yi wajen gudanar da wannan aiki da kuma ƙudurin da suka sanya a gaba na cewa sai sun dawo da zaman lafiya da kuma tabbatar da tsaro da tsaron dukiyoyin al'umma a yankin na arewa maso yammacin ƙasar nan.
To bari mu karɓi wannan rahoto.
To har wa yau muna batun da ya shafi tsaron, inda a daidai wannan lokaci ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ya bayyana cewa sojojin Najeriya sun samu gagarumar nasara wajen hallaka tarin 'yan ta'adda da aka bayyana cewar yawansu ya zarce 300 da suka addabi mutanen yankin Gumi da Anka da ke jihar Zamfara. Ga dai ƙarin bayani. Wani mazaunin yankin ya shaida wa manema labarai cewar an kwashe kwanaki 2 ana takun saƙa da ɗauki ba daɗi tsakanin dakarun Najeriya da 'yan ta'adda da ake zaton yawansu ya kai kusan 1,000 kafin murƙushe su. Rahotanni sun ce yanzu haka mutanen yankin Gumi na cikin yanayin farin ciki dangane da wannan nasara da sojoji suka samu, yayin da ake ci gaba da yaɗa hotunan waɗanda aka kashe a kafofin sada zumunta. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da ayyukan 'yan ta'adda suka yi kusan durƙusar da su sakamakon hare-haren da suke kai wa jama'a a yankunan da suke da iko da su, ciki har da yankin Gumi, Anka da kuma Ɗan Sadau. Ya zuwa yanzu dai babu wata sanarwa daga ɓangaren soji dangane da wannan nasarar, wadda ke zuwa kwana guda bayan ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ya sake baiwa dakarun ƙasar umarnin harbe 'yan ta'adda ba tare da barin sun jikkata su ba. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
Rundunar sojin Najeriya ta jaddada ƙudurinta na kula da lafiya da kuma walwalar jama'an Najeriya baki ɗaya?
To a wani rahotanni ne da ita rundunar sojojin Najeriya ta fita, ta ce za ta ci gaba da kula da walwalar jami'anta da kuma wato dukkanin wasu buƙatu nata da take buƙata domin ganin cewa an samu maslaha da kuma samun ingancin aikin yayin da sojoji suke bakin daga. Ba wani tunanin cewa na bar ɗana ba kuɗin makaranta, ba wani tunanin cewa iyalina ba abinci, ba tunanin cewa ai akwai matsala kaza ina da ita, ko kuma a'a, ai idan na tashi daga wannan operation ɗin zan je in yi kaza, zan yi kaza. Shi yasa rundunar ta bayyana cewa dukkanin wata walwala da jin daɗin su da dukkanin wasu abubuwa da suke buƙata, rundunar ta sha wato alwashin cewa za ta magance komai da komai da suke buƙata domin inganta ayyukansu da kuma tabbatar da tsaron al'ummomi a yankunan da suke ayyuka daban-daban na ƙasar nan: kudu, arewa ta tsakiya, arewa maso gabas, arewa maso yamma, kudu maso kudu, kudu maso yamma da kuma kudu maso kudu. Duk a ita rundunar tsaron Najeriya ta ce duk jami'anta da suke aiki a waɗannan yankunan za ta inganta musu a dukkanin buƙatunsu na walwala da jin daɗinsu da ma wasu allowance allowance ɗin da ake basu yayin da suka tsinci kansu a fagen daga.
To bari mu je mu ɗauki wannan rahoto.
Har ila yau a ɓangaren tsaro, rundunar sojojin Najeriya ta sake tabbatar da aniyarta na ci gaba da inganta walwala da kula da lafiyar sojoji da ke bakin daga, musamman waɗanda suka samu raunuka yayin fafatawa da 'yan ta'adda a yankin arewa maso gabashin tarayyar Najeriya. Wannan na daga cikin matakan ƙarfafa gwiwar dakaru da kuma bunƙasa nasarori da ake samu a yaƙin da ake yi da ta'addanci a Najeriya. Ga wakiliyarmu Fauziya Adam Kiɗa ɗauke da ci gaban rahoton da ta haɗa mana.
Domin nuna godiya ga jarumtaka da sadaukarwar dakarun da suka samu raunuka yayin kare ƙasar nan, Rundunar Sojojin Najeriya ta shirya liyafa ta musamman a birnin Maiduguri a matsayin wani ɓangare na bukukuwan Ranar Rundunar Sojojin Najeriya. Liyafar ta haɗa da sojojin da suka samu raunuka a bakin aiki yayin gudanar da ayyukansu ƙarƙashin Operation Haɗin Kai, inda manyan hafsoshin rundunar suka yi mu'amala tare da su, tare da yaba irin sadaukarwar da suka yi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. A yayin taron, rundunar ta sake jaddada cewa za ta ci gaba da baiwa walwala da lafiyar dakarunta muhimmanci ta hanyar samar da ingantacciyar kulawa, shirye-shiryen gyaran jiki da tunani bayan rauni, da kuma ƙarin horo domin ƙarfafa ƙwarewarsu. Rundunar ta bayyana cewa waɗannan matakai za su ƙara wa dakarun ƙarfin gwiwa da ƙaimi wajen ci gaba da yaƙi da masu tada ƙayar baya da kuma tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a arewa maso gabas. Karrama dakarun da suka samu raunuka a bakin aiki na nuna irin muhimmancin da rundunar sojojin Najeriya ke baiwa sadaukarwa da jajircewa. Haka kuma, ana sa ran ci gaba da inganta walwalar sojoji zai ƙara ƙarfafa ƙoƙari da ake yi na kawo ƙarshen matsalar ta'addanci da tabbatar da zaman lafiya a Najeriya.
Yes, our gallant warriors who have given all on the battlefield. Let me leave you with this thought. Your service to Nigeria did not end the day you were wounded. You remain an enduring source of inspiration to your fellow soldiers and to future generations who will have the honor of wearing this uniform. History will remember the victories achieved by Operation Hadin Kai, but those victories will always be inseparable from the courage, resilience, and sacrifice of men and women such as yourselves. And for that, this nation owes you not only its gratitude, but also its enduring commitment to your care, to your recovery, and to your well-being.
This year's Nigerian Army Day celebration theme, "Protecting the Nation and Serving the People, A Way Forward for the Nigerian Army," reflects our enduring duty to national security and selfless service. It reminds us that the strength of the Nigerian Army lies in its professionalism, sacrifice, and unwavering service to the nation.
Daga Maidugurin jihar Borno, Fauziya Adam Kiɗa, Tozali TV.
To madalla, yanzu kam za mu tafi wani labarin da ke cewa dakarun sashi na uku na rundunar Haɗin gwiwa ta Arewa maso Gabas, Operation Haɗin Kai OPHK, sun sake samun wata gagarumar nasara a ƙoƙarin suna tarwatsa hanyoyin samar da kayan tallafi ga 'yan ta'adda da ke addabar yankin arewa maso gabashin Najeriya.
To, a yayin da dai a dakarun Operation Haɗin Kai da ke gudanar da ayyukansu a arewa maso gabashin ƙasar nan suka lashe takwabin cewa sai sun ga sun kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin arewa maso gabashin nan. A koda yaushe mukan faɗa, arewa maso gabas ta ƙunshi jihohi ne irin su Bauchi, Gombe, a Taraba, a Yola, Yobe da kuma jihar Borno. Waɗannan su ne jihohin arewa maso gabashin ƙasar nan da ita Operation Haɗin Kai ke gudanar da ayyukanta a waɗannan wurare. To, biyo bayan samun sahihan bayanan sirri da kuma wato wasu bayanai da aka samu cewa miyagun ƙwayoyi na ɗaya daga cikin abubuwan da ke wato taimakawa 'yan ta'adda gudanar da ayyukansu ba tare da tsoro ba da kuma wato matsawa wajen kai hare-hare ga sassa daban-daban na jihar. To, biyo bayan wannan bayanan sirrin ne sai aka ga wata mota ta fito ta nufi ƙaramar hukumar Monguno, wanda kuma dakarun sojojin Najeriya suka tsare ta tare da tsananta bincike, inda aka gano wato tabar wiwi da dama a cikin mota wanda ta kai kilo wato 30 na tabar wiwi ɗinnan da sauran wasu kwalaben giyoyi wajen 66 wanda aka sanya musu wasu kayayyakin sinadarai da suke ƙara gusar da hankali banda ita a wancan sinadari na giya ɗin. Kuma an samu kwalayen giya wajen guda 50 su ma, idan zan iya tunawa, su kuma giya ce tsantsa mai tsada wadda ita ma a wata nau'i ce a cikin giyoyin. A biyo bayan samun wannan mata da aka kama da waɗannan kayayyaki, an tabbatar da cewa yayin bincike ba 'yar ƙasar nan ce ba, 'yar ƙasar Chad ce, 'yar wani yanki ne na Kole da kuma Ciri Gubmi a ita jihar a ita ƙasar Chadin, wanda kuma an ce ta saba safarar irin waɗannan miyagun ƙwayoyi zuwa ga wani tsibiri a tafkin Chad wanda ake kyautata zaton wato 'yan Boko Haram da ISWAP ne da 'yan ta'adda suke fakewa wannan wuraren. Idan an koro su daga Najeriya, za su je wannan tsibirin su fake yadda sojojin Najeriya ba su da alaƙar da za su je wannan wajen. Haka zalika idan a Chad aka koro su, za su zo wajen nan su fake yadda a dakarun sojojin Chad ba su da alaƙa da kai musu hari wannan wurin, sai dai idan an yi haɗin gwiwa tsakanin dakarun sojojin Chadi da na Najeriya. Kamar irin wannan haɗin gwiwa na sojoji na ƙasashen Afirka shine kaɗai zai ba da damar zuwa kai musu farmaki a wannan wuraren. To kuma ba a samu wannan a haɗin gwiwa ba a daidai wannan lokaci, shi yasa idan aka koro su ta can za su je su fake a wannan wurin, idan aka koro su ta Najeriya za su fake a wannan wurin, idan aka koro su ta Chadi za su fake a wannan wurin. To biyo bayan haka an ƙiyasta cewa waɗannan kayayyaki da wannan mata ta yi oda su zuwa wajen 'yan ta'adda sun tasamma miliyoyin nerori a kiyasin kuɗinsu na kasuwanci ko kuma a kasuwa da aka lissafa. Sannan kuma an kama ta, an tsare ta, kuma an ƙwace dukkanin kayayyakin, sannan za a miƙa su zuwa ga hukumomin da ya dace domin ci gaba da gudanar da bincike da gurfanar da ita a gaban kotu.
To bari mu karɓi wannan rahoton wannan mata wadda ta aikata ta'addanci.
Nan kuma rundunar sashe na uku na rundunar haɗin gwiwa ta arewa maso gabashin ƙasar nan, wato Operation Haɗin Kai, sun sake samun gagarumar nasara a ƙoƙarin su na tarwatsa hanyoyin samar da tallafi ga 'yan ta'adda da ke addabar yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Ga dai ƙarin bayani. Bisa sahihan bayanan sirri, dakarun sun kama wata da ake zargi 'yar wata ƙasa ce da ke jigilar miyagun ƙwayoyi zuwa ga 'yan ta'adda, tare da ƙwato ɗimbin miyagun ƙwayoyi, barasa da sauran haramtattun kayayyakin da ake kyautata zaton an nufi kaiwa 'yan ta'adda ne da ke ɓoye a tsibirin tafkin Chadi. An gudanar da wannan samame ne a ranar 9 ga watan Yuni shekarar 2026 yayin wani aikin bincike mai zurfi da dakarun suka gudanar a hanyar Maiduguri zuwa Monguno. A yayin aikin sun tsare wata mota mai cike da shakku da ke kan hanyar ta zuwa Doron Baga da ke karamar hukumar Kukawa a jihar Borno, wacce aka kama mai suna Mrs. Richards Samuel mai shekaru 48, 'yar ƙasar Chad ce da ke garin Kelo Da ke lardin Chiri Bagumi. Binciken farko ya nuna cewa tana jigilar haramtattun kayayyaki ne zuwa yankunan tsibirin tafkin Chadi, inda aka san cewa wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke fakewa. Kayayyakin da aka kwato daga hannunta sun haɗa da buhuna bakwai na tabar wiwi da aka matse masu nauyin kilogiram 30, jakoki biyu na lita 10 ɗauke da wani sinadari mai haɗari da aka fi sani da soak and dye, kwalin giya mai ɗauke da kwalabe 48 na dry gin da kwalabe 61 na giya mai haɗe da ganyayyaki. Rundunar ta bayyana cewa darajar waɗannan kayayyaki a kasuwa sun kai na miliyoyin nairori. Sauran kayayyakin da aka kwato sun haɗa da wayar hannu guda ɗaya da katunan cire kuɗi na banki wato ATM guda biyu, kayayyakin amfanin mutum da kuma wasu kuɗaɗe. A halin yanzu an tsare wacce ake zargi a hannun sojoji, yayin da aka adana dukkanin kayayyakin da aka kwato domin miƙa su ga hukumomin da abin ya shafa domin ci gaba da bincike da gurfanar da ita a gaban kotu bisa tanadin doka. Rundunar ta bayyana cewa wannan nasara ta sake nuna ƙudurin Operation Haɗin Kai na hana 'yan ta'adda samun kayan tallafi da suke amfani da su wajen ci gaba da ayyukansu. Ta ƙara da cewa bayanan sirri sun nuna cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda na amfani da miyagun ƙwayoyi da barasa wajen ƙarfafa mayakansu, rage musu tsoro da kuma taimaka musu wajen aikata munanan hare-hare. Rundunar ta yaba wa dakarunta bisa ƙwarewa da jajircewar da suka nuna wajen gudanar da wannan aiki, tare da tabbatarwa al'umma cewa za su ci gaba da kai farmaki ba ƙaƙƙautawa kan 'yan ta'adda da dukkanin masu basu mafaka da kuma haɗa baki da su. Haka kuma rundunar ta yi kira ga jama'a da su ci gaba da baiwa hukumomin tsaro sahihan bayanai akan lokaci domin taimakawa ƙoƙarin dawo da zaman lafiya da tsaro mai ɗorewa a kudancin yankin da kuma gabas da kuma arewa maso gabas. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
Masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, ku biyo mu.
Kasuwancin zamani. Shirin kasuwancin zamani shiri ne da hukumar gidan talabijin na Tozali ta kirkira domin koyawa matasanmu maza da mata hanyoyin dogaro da kai domin gyaran gobensu. Shiri ne da muke kawo masana a fannin sana'o'i da kasuwanci domin ba da shawarwari da kuma koyawa al'umma hanyoyin da za su bi domin koyan sana'o'i, dabarun kasuwanci da kuma hanyoyin da za su bi domin inganta sana'o'insu domin dacewa da zamani.
DJ Sauti on the beat.
Ka samu mutane da dama suna son kasuwanci, suna kasuwanci, amma ba su san menene kasuwanci.
Shawara na farko da zan ba su, duk wanda ya ji yau ina son in fara harkan takalmi, kawai ya fara. Kada ya ce a'a, sai ya jira lokaci kaza, lokaci kaza. Lokaci ba a hannun mu yake ba. Kawai ya fara.
Ya danganci nawa ne kamfani suke siyar da shares ɗinsu. Idan kina son kamfani da suke da ƙarfi sosai, ina ga nasu ya fi tsada. Wasu ma sun wuce 2,000, wasu sun wuce 1,000, wasu sun fi dubu. So da 1,000 mutum zai iya farawa. Akwai na ₦1 ma, in mutum na buƙata zai iya siyan guda 1,000, unit 1,000 kenan akan.
Kowa ne. So na sa gaya na gida, na ce ok, ba za a sa kaya ba, za a je da kaya waje ba, za a aiki, za a wanke da guga kaya a gida. Ban fara shi a business ba, na fara shi kamar aikin zan karɓa kuɗi a hannun mutane. Amma lokacin na yi customer ɗaya, biyu, uku, na gan kuɗin ya fito, na ce kai, akwai wani abu a wurin nan.
Ana kawo muku shirin kasuwancin zamani a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 4 da mintuna 30 na yamma. Sai kuma mu kawo muku maimacin shirin a ranar Asabar da misalin ƙarfe 1 da mintuna 30. Ku kasance da gidan talabijin na Tozali domin jin muhimman batutuwan kasuwanci domin dogaro da kai. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To madalla, shirin namu na mahangan tsaro kenan da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali TV International. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Iskil Abdullahi, abokin tattaunawa ta Saifuddin Lawan Madaci sunansa, shine ke kai goro ya kai mari. Kuma mun tafi hutun rabin lokaci, mun dawo shirin namu zai ci gaba. Operation Haɗin Kai sun samu wato nasarar ceto waɗanda aka yi garkuwa da su tare da daƙile harin ISWAP da FOB a Lagomani.
To a biyo bayan dai sahihan bayanan sirri da cewa a waɗannan 'yan tada ƙayar baya na ISWAP za su kai hari wannan yanki na Lukmani, a wannan POV ɗin kamar sansani ne Ko kuma dakaru ne da aka ware su aka sa musu wannan suna a Lagomani, su ne suke gudanar da ayyukansu a wannan yankin da kula da dukkanin zirga-zirgar wasu ababen hawa da sauran shige da fice na al'umma, musamman ma a wannan lokaci da ake zargin cewa akwai 'yan ta'adda da suke fakewa a wannan wurare. To bayan samun bayanan sirri cewa 'yan ta'adda ko kuma 'yan ƙungiyar ISWAP sun samu nasarar kaiwa wannan yanki kuma suna shirin kai farmaki sassa daban-daban na Logmanin, sai a wannan dakaru na Operation Haɗin Kai suka samu nasara ƙarƙashin jagorancin wannan POV ɗin, suka je suka musu mikiya wanda suka fatattake su, suka kashe wasu da dama daga cikinsu, suka ƙwato miyagun bindigogi na PTK da dai sauran manya-manyan makamai su AK-47 da harsashai da kuma gidajen kwansan harsashen masu rai da yayin wannan gumurzu da suka yi suka ji ba daɗi suka tsere suka bar waɗannan kayayyakin. Wannan shine yasa ita rundunar Operation Haɗin Kai take bayyana cewa ƙudurin fa da ta yi na ganin cewa sai ta tsabtace arewa maso gabashin ƙasar Najeriya daga 'yan tada ƙayar baya na Boko Haram da kuma ISWAP, to har yanzu fa ƙudurin nan yana nan, kuma za ta ci gaba da kai farmaki ba ƙaƙƙautawa domin ganin cewa ta tsabtace arewa maso gabashi ba tare da an ƙara samun tashin hankali ba, tare da haɓaka tattalin arzikin kamar yadda aka sani tun da farko.
Masu kallon mu, za mu je mu ɗauki wannan rahoto.
A ɓangaren tsaro kuwa, rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso Gabas, Operation Haɗin Kai OPHK, ta ci gaba da samun gagarumar nasara a ayyukanta na yaƙi da ta'addanci a yankin arewa maso gabashin tarayyar Najeriya. Rundunar ta samu wannan nasara ne bayan hanyar ci gaba da gudanar da ayyukan bincike da ceto, amfani da sahihan bayanan sirri da kuma haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro domin hana ƙungiyoyin 'yan ta'adda damar gudanar da ayyukansu. Fatima Baba Malam na ɗauke da cikakken rahoton da ta haɗa mana.
A ranar 7 ga watan Yuli shekara ta 2026, dakarun Bataliya na 111, yayin da suke gudanar da aikin bincike da ceto a ƙaramar hukumar Askira Uba ta jihar Borno, sun ceto ƙarin mutane biyu da aka yi garkuwa da su daga maɓoyar 'yan ta'adda. A yayin aikin, dakarun sun ƙwato kuɗi har naira miliyan 1.200, waɗanda ake zargin kuɗaɗen da aka samu ne ta hanyar aikata laifuka. Haka kuma sun ƙwato kayan abinci da sauran kayayyakin tallafi da ake kyautata zaton ana amfani da su wajen taimakawa 'yan ta'adda. An kai waɗanda aka ceto zuwa wuri mai tsaro inda ake ba su kulawa lafiya da kuma tallafin shawo kan illar da suka fuskanta. A lokaci guda kuma, dakarun Operation Haɗin Kai da ke Forward Operating Base FOB Logomari a ƙaramar hukumar Ngala ta jihar Borno ƙarƙashin Sector 1 sun yi nasarar daƙile wani harin haɗin gwiwa da mayaƙan ƙungiyar ISWAP suka kai. Duk da cewa maharan sun samu damar kutsawa wani ɓangare na katangar kariya ta sansanin yayin fafatawar, dakarun sun saka tsara kansu cikin gaggawa tare da ƙaddamar da farmaki mai ƙarfi wanda ya tilasta wa 'yan ta'addan guduwa bayan sun yi masu mummunar illa. Da dama kuma daga cikin maharan sun mutu yayin da saura suka tsere da raunukan harbin bindiga. Sai dai abin takaici, wani jarumin soja ya rasa ransa a yayin wannan artabu, yayin da motocin yaƙi guda biyu da wasu kayan aikin soja suka lalace. Duk da haka, rundunar ta tabbatar da cewa har yanzu sansanin FOB Logomari na ƙarƙashin cikakken ikon dakarunta, inda aka ƙara tura ƙarin dakaru, ake ci gaba da sintiri da kuma bincike tare da ɗaukar ƙarin matakan ƙarfafa tsaron sansanin. A wani samame daban, dakarun Bataliya ta 232, bisa sahihan bayanan sirri, sun kama wani fitaccen mai laifi a ƙaramar hukumar Gombi ta jihar Adamawa. Binciken da aka gudanar bayan kama shi ya kai ga ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya, mujalla biyu da kuma harsasai na musamman guda 28 masu girman milimita 7.62. Ana ci gaba da tsare wanda ake zargin tare da kayayyakin da aka ƙwato yayin da bincike ke gudana domin kamo sauran mambobin ƙungiyar. Haka kuma dakarun Bataliya ta 149 sun kama wasu mutane biyu da ake zargin masu samar wa 'yan ta'adda kayan tallafi ne a ƙaramar hukumar Mobbar ta jihar Borno. Kayayyakin da aka ƙwato sun haɗa da maƙudan kuɗaɗe, mota ƙirar Volkswagen Golf, kayan gini, kayan amfanin gida da sauran kayayyaki da ake zargin an shirya kaiwa 'yan ta'adda.
Ana ci gaba da yi musu tambayoyi yayin da bincike ke gudana. A wani ɓangare na ci gaba da kai farmaki kan maɓoyar 'yan ta'adda, dakarun 24 Task Force Brigade tare da haɗin gwiwar Civilian Joint Task Force, wato CJTF, sun kai samame a maɓoyar 'yan ta'adda da ke yankin Wulgo. Bayan 'yan ta'addan sun tsere cikin gaggawa, dakarun sun ƙwato buhu guda ɗauke da miyagun ƙwayoyi iri-iri da maharan suka bari. Wannan nasara na nuna yadda ake ci gaba da matsawa 'yan ta'adda lamba tare da hana su motsi da gudanar da ayyukansu. Har ila yau, mutane shida da ake zargin mambobin ƙungiyar ISWAP ne tare da iyalansu sun miƙa wuya ga dakarun Bataliya ta 192 da ke ƙarƙashin Sector 1 na Operation Haɗin Kai. Binciken farko ya nuna cewa sun tsere daga maɓoyar 'yan ta'adda da ke Guduf. Binciken farko ya nuna cewa sun tsere daga maɓoyar 'yan ta'adda da ke Guduf, Buba Yagwa da Cikide a tsaunukan Mandara da ke ƙaramar hukumar Gwoza. An ƙwato daga gare su da iyalansu kuɗi har naira 1,541,500 da kuma wayoyin hannu ƙirar Tecno guda biyu tare da wasu kayayyaki. Haka kuma dakaru sun kama wani da ake zargin mai kaiwa Boko Haram da kuma ISWAP kayan tallafi ne a shingen bincike na Mulai, inda aka same shi da dimbin kayan magunguna ba tare da izini ba. Ana tsare da shi tare da kayayyakin shi domin ci gaba da bincike. A kuma yankin Sector na biyu, dakarun Bataliya ta 233 Tank Battalion tare da haɗin gwiwar mafarauta sun kama wani da ake zargin mai kaiwa Boko Haram da kuma ISWAP kayan tallafi ne daga ƙauyen Ngiriya da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa, inda aka same shi da tayoyin babura guda biyar. Ana ci gaba da tsare wanda ake zargi tare da kayayyakin domin gudanar da bincike. Rundunar ta bayyana cewa waɗannan nasarori sun ƙara tabbatar da tsarin ci gaba da kai farmaki, amfani da sahihan bayanan sirri da kuma haɗin gwiwar jami'an tsaro da ƙungiyoyin taimako wajen tarwatsa hanyoyin samar da kayan tallafi ga 'yan ta'adda, daƙile ayyukan masu laifi da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a yankin Arewa maso Gabas. Hedikwatar Operation Haɗin Kai ta kuma tabbatarwa jama'a cewa za ta ci gaba da gudanar da ayyukan bincike da ceto ba tare da gajiyawa ba har sai an gano dukkan mutanen da aka yi garkuwa da su tare da haɗa su da iyalansu cikin aminci. Rundunar ta kuma yi kakkausar gargaɗi ga duk wanda ke taimakawa 'yan ta'adda ta hanyar samar musu da abinci, man fetur, kayan gini, kayan sufuri ko kuma duk wani nau'i na kayan tallafi da ya daina nan take. Ta jaddada cewa duk wanda aka samu da hannu wajen taimakawa ko haɗa baki da 'yan ta'adda, kai tsaye ko a fakaice, za a gano shi, a kama shi kuma a gurfanar da shi a gaban kotu bisa tanadin doka. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Muhammad Baba Malam, labaran Tozali TV.
To madalla, masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Iya abin da za mu iya ɗaukar muku kenan saboda lokaci ya cika. Saboda muna godiya ƙwarai da gaske. Allah shi ƙara zauna da mu lafiya. Ibrahim Makama shine ya ɗauka hoton, ya ɗauki wannan faifai a bidiyo. Mujahid Lawal Jumare ɗan mutan Wusasa shine tace shirin. A madadin su baki ɗaya, sunana Muhammad Iskil Abdullahi ke cewa fi amanillah. Wassalamu alaikum.